Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau labaran da muke tafi muku da shi shine wata fitacciyar kotu a Kano ta yanke hukuncin kisa kan waɗanda ake zargi da kashe Hanifa Abubakar. Sa'o'i 6 da suka wuce, wata babbar kotu a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yanke hukuncin kisa kan Abdulmalik Tanko kan samunsa da laifin kashe ɗalibarsa Hanifa Abubakar. Sai dai kuma mai shari'ar Usman na Abba da ke jagorantar ƙaran ne ya yanke hukuncin a ranar Alhamis 28 ga watan Yuli shekara ta 2022. Ana zargin malaminta Abdulmalik Tanko ne ya sace ta a watan Disambar shekara ta 2021 tare da kashe yarinyar mai shekara 5, kana ya binne gawarta a gidansa. Kotun ta sami Abdulmalik Tanko da laifin garkuwa da Hanifa da laifin kisanta da kuma laifin kitsa yadda za a yi garkuwa da ita. Sannan kotu ta samu Hashimu Isiyaku da laifin haɗa kai wajen kisan Hanifa da ɓoye laifin aikata garkuwa da Hanifa, sannan yana da masaniya an yi garkuwa da Hanifar. Sannan kotu ta wanke Fatima Jibril daga zargin rubutawa iyayen Hanifa wasiƙar sanar da su an yi garkuwa da ita. Sai dai ta same ta da laifin hannu wajen yin garkuwa da Hanifa da masaniyar an yi garkuwa da ita. An gano gawar Hanifa, yarinyar da aka sace a Kano, bayan kwana 47. Yara 10 da aka yi wa kisan gilla a Najeriya, hukuncin da aka yanke. Bayan karanto laifukan da aka tabbatarwa waɗanda ake tuhumar, dukkansu sun nemi kotun da ta yi musu sassauci. Kotu ta yanke wa Abdulmalik hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa laifin garkuwa da Hanifa da ɗaurin shekaru 5 a gidan yari na garkuwa da mutum. Kotu ta yanke wa Fatima hukuncin shekaru 2 a gidan yari kasancewarta uwa. Ta kuma yanke wa Hashim hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari, sannan daga baya a kashe shi. Yadda aka yi zaman shari'an tun da safiyan yau, kotun ta cika fal da lauyoyi da jama'a. An fara zaman kotun na yanke hukunci a ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba. Tuni aka gabatar da waɗanda ake zargin su su uku a gaban kotun. Barista Musa Lawal, kwamishinan shari'a na Kano, shine ke jagorantar lauyoyin gwamnati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.